Cikin shafukan tarihi akwai lokutan da ake cewa duniya baki ɗaya za ta tsaya ta yi tsit, tana riƙe da numfashi domin jiran ganin me zai faru ranar ƙiyama. Sai dai mu a yau muna tsaye ne akan ɗaya daga cikin waɗannan lokuta a mashigin tekun Hormuz. Kuma tambaya mai muhimmanci a nan shine, shin hikima za ta iya yin galaba akan ƙarfin bindiga, ko kuwa rashin lissafi zai jefa tattalin arzikin duniya baki ɗaya da rayukan dubban matasa cikin wani hali na dana sani? Wannan ba wai labari ba ne kawai na jiragen yaƙi, labari ne kan makomar abincin da ke kan teburin kowanne ɗayanmu ko kuma zaman lafiyan gobenmu. Idan muka yi duba na tsanaki ga yanayin da ake ciki a halin yanzu, za mu ga cewa ƙura ta yi tsanani a yankin Gabas Tsakiya, musamman a yankin tekun Fasha, inda ake da tsibirin da yawansu ya kai kimanin guda 30. A cikin wannan tsibirai akwai guda huɗu da suka fi ɗaukar hankalin duniya saboda muhimmancinsu a fagen soja da tattalin arzikin duniya. Na farko akwai ƙaramin tsibirin Kum da kuma babban tsibirin Kum, sannan da tsibirin Abu Musa da kuma tsibirin Kharg, wanda shugaban Amurka Donald Trump ya sha alwashin ɗaukar mataki mai tsauri a kan tsibirin Kharg. Amma tambaya a nan shine, saboda me? Me yasa Trump ke son ƙwatar wannan tsibirin? Dalili kuwa shine saboda kashi 90 cikin 100 na man fetur ɗin da Iran ke fitarwa yana biyowa ne ta wannan tsibiri, wanda a shekarar 1988, lokacin da aka yi wani yaƙin tankuna wanda aka sa masa suna Tanker War, ya taɓa bayar da shawarar cewa ya kamata Amurka ta ƙwace wannan tsibirin. To amma sai dai abinda shugaban Amurka Donald Trump da mashawartansa suka manta shine duniyar yau ba irin ta shekarar 1988 ba ce. Shekaru da dama sun shuɗe, kuma fasahar yaƙi da ƙarfin soja a yankin sun sami sauyi mai girman gaske wanda ba za a iya kwatanta shi da na baya ba. Tsibirin Kharg yana da nisan kilomita 15 ne kawai daga gaɓar teku, wanda hakan ke nufin idan har Amurka tana son ƙwace wannan tsibiri, dole ne ta tura da manyan jiragenta na ruwa irin su USS Tripoli da kuma USS Boxer zuwa cikin mashigar. Amma kada ku manta, kwanan nan aga yadda Amurka ta yi gaggawar fitar da manyan jiragenta masu ɗaukar jiragen yaƙi daga yankin Iran baki ɗaya, wato USS Abraham Lincoln da kuma USS Gerald R. Ford. Wanda a nan ne tambayoyi masu tada hankali suka taso: idan har Amurka ta ɗauki wannan kasada ta tura da jiragen ruwanta cikin kudancin tekun Hormuz, wanne tabbaci take da shi za su tsira? Koko shin masu tsara dabarun yaƙi a Washington ba su yi la'akari da sabbin makaman da Iran ta mallaka ba ne? Muna magana ne akan makamai masu linzami wanda ake sarrafawa daga ƙasar Sin, da kuma makaman cikin gida irin na Iran, Hormuz 1 da kuma Hormuz 2, da kuma makami mai linzami na Kheibar. Sannan bugu da ƙari akwai makamai masu gudu fiye da na sauti, wato hypersonic missiles, da kuma jiragen yaƙi marasa matuƙa, wato drones, waɗanda za su iya kai hari kamar gungun ƙudan zuma a lokaci guda. Wanda abin tambaya a nan shine, shin Donald Trump da kwamandojinsa a shirye suke su caca da rayukan fitattun sojojin Amurka na musamman, wato Marines da kuma Special Forces? Wanda hakan ya sa ƙwararru a fannin soja suka yi hasashen cewa duk wani yunkuri na soja a wannan yanki yana da kaso 90 cikin 100 na yiwuwar faɗuwar warwas, wanda wannan ya zama babban haɗari ga shugaban Amurka Donald Trump, domin tattalin rayukan sojoji shine babban aikin kwamanda, musamman a filin daga, ba wai jefa su cikin mummunan haɗari don cimma wata manufa mai wuyar gaske ba. Idan muka kalli hakikanin yiwuwar yaƙin ƙasa, lissafin yana da matuƙar ɗaure kai. Ba zai yiwu dakarun ruwan Amurka su shiga cikin tekun ba ba tare da sun fara share arewacin gabar ɗin tekun ba, wanda kuma shine ɓangaren da Iran take. Kuma wannan ɓangaren gabar tekun ta kai kusan mil 1000. Sai dai shugaban Amurka Donald Trump yana da shirin tura dakaru sama da mutum 5,000 zuwa wannan wurin. Amma tambaya a nan shine, shin dakarun Marine guda 5,000 za su iya mamaye da kuma tsare gabar teku mai tsawon mil 1000? Masana na cewa ko da a ce Amurka ta yi amfani da dakarunta na musamman, Special Forces, guda 5,000 kafin shigowar Marines ɗin, lissafin ba abu bane mai yiwuwa a buɗe wannan wurin, domin Iran tana da rundunar sojoji da suka kai mutum 600,000, ga kuma dakarun kare juyin juya hali na Iran, wato IRGC, wanda suka kai mutum 200,000.
Wannan banda dakarun sa kai na Basij, wanda yawansu kaɗai ya haura sama da mutum dubu ɗaruruwa. Wanda tambaya a nan shine, shin Trump yana tunanin waɗannan za su zuba ido ne kawai su bari sojojin Amurka zo su mamaye ƙasarsu? Bugu da ƙari, wani babban sauyi da ya shigo fagen shine shigowar makaman kariya na sararin samaniya daga Rasha, wato S-400 Triumph. Rahotanni sun tabbatar da cewa jiragen dakarun kaya na Antonov 134 guda 17 sun sauka ƙasar Iran, inda suka jibge baturori guda huɗu na waɗannan makamai masu hatsarin gaske. Sannan an girke guda biyu a Tehran don kare babban birnin, ɗaya kuma a Natanz da Isfahan don kare cibiyoyin nukiliya, ɗaya kuma a Bushehr wanda ke kula da tsibirin Kharg. Wanda wannan tsariyar kariyar samaniyar na S-400 yana da matuƙar wuyar yaudara ko kuma jamming, kuma yana da nisan zango a sama domin harbo abin da ya nufa. Wanda ko a kwanakin baya-bayan nan mun ga yadda Iran ta yi amfani da su wajen kakkaɓo jiragen yaƙi cikin sauƙin gaske. Idan Amurka ta yi watsi da kasancewar waɗannan makamai, to tana shirin tafka babban kuskure ne wanda zai haifar da asarar rayuka masu ɗumbin yawan gaske. Har ila yau akwai makaman kakkaɓo jirage na kafaɗa, wato Manpad, guda 500 da Rasha ta baiwa Iran, waɗanda ke da ikon bambance tsakanin jirgi da kuma wuta, wanda hakan ke sanya jirage masu saukar angulu cikin haɗarin gaske muddin aka yi amfani da shi. Yayin da ake wannan dambarwa a tekun Fasha, kar ku manta da halin da ake ciki a Isra'ila. Rahotanni sun nuna cewa Isra'ila ta sha kashi sosai a 'yan kwanakin nan, inda ta kusan karar da dukkan makamanta na kariya daga hare-hare, wato Iron Dome, Arrow da kuma Patriot. Wanda sakamakon haka ne Amurka ta kwashe dukkanin batirorin garkuwa na THAAD daga Koriya ta Kudu zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Wanda wannan mataki ya nuna cewa Amurka ta yi watsi da babbar manufarta ta tsaro wacce ke ɗaukar ƙasar China a matsayin babbar barazana. Ta kwashe ƙarfinta daga Japan da Koriya don kare Isra'ila, wadda ƙwararru ke ganin cewa yaƙi ne da bai zama dole ba. Wanda wannan zai iya baiwa ƙasar China damar cin karensu ba babbaka a yankin Taiwan, musamman a watan August, lokacin da yanayin teku ya fi dacewa da kai hari. Amurka na ƙona albarkatun sojinta wajen kare Isra'ila da kuma ƙoƙarin buɗe mashigar Hormuz, wanda a lokaci guda kuma tana raunana kanta a gaban manyan abokan hamayyarta, wato Rasha da kuma China. Wanda wannan na iya zama babban kuskuren dabara, wato strategic blunder, inda zai iya yiwuwa Rasha ta yanke shawarar faɗaɗa yaƙinta a Ukraine zuwa birnin Kiev ko kuma Odessa, ko kuma China ta farwa Taiwan. Sannan a ɓangaren siyasa kuma ana zargin Amurka da yin fuska biyu wajen yaƙi da ta'addanci, yayin da suke kiran Iran ƙasa mai ɗaukar nauyin ta'addanci. Shugaban Amurka Donald Trump na ci gaba da karɓar bakuncin shugabannin sojojin Pakistan, wato Janar Asim Munir, a fadar White House. Duk da zarge-zargen da ake wa Pakistan na ƙera makamai masu linzami da kuma alaƙa da ƙungiyoyin da ba a amince da su ba. Amma abin da ya fi damun duniya shine tasirin wannan rikici akan tattalin arziki. Tuni dai farashin man fetur ya yi tashin gwauron zabi daga dala 50 zuwa dala 138 kowace ganga. Masana tattalin arziki suna gargaɗin cewa idan har sojojin Amurka suka taka ƙasa a Iran, farashin man fetur zai iya haurawa sama da dala 200, wanda wannan zai zama bala'i ne ga ƙasashe irin su India, Japan da kuma Koriya ta Kudu, waɗanda suka dogara kacokan kan man fetur da iskar gas da ke fitowa daga tekun Fasha. Misali, kashi 50 na man fetur ɗin India yana fitowa ne daga wannan yanki. Rufe mashigar Hormuz na nufin ƙarancin makamashi, tashin farashin kayayyaki da yiwuwar shiga matsin tattalin arziki na duniya, wato global recession. Wanda ko a yanzu da muke magana, tuni iskar gas ta ƙasar Qatar ta samu cikas, wanda kuma gyara wannan ɓarnar sai ya ci biliyoyin daloli. A ƙarshe, abin lura a nan shine ci gaba da wannan rikici tamkar ƙarawa wuta man fetur ne. A ilimin aikin soja, ƙara ƙarfi a inda aka riga aka gaza, wato reinforcing failure, babban zunubi ne. Iran ta fito da ƙarfi fiye da yadda aka yi tsammani, kuma a yanzu haka tana riƙe da wuƙa da nama a mashigar Hormuz. A gefe guda kuma Donald Trump da Majalisar Yaƙin Amurka suna cikin wani hali na tsaka mai wuya. Sun yi wa ƙawayensu na Turai da Asiya riƙon sakainar kashi, kuma yanzu haka suna neman taimako Amma dukkansu sun ƙi amsawa. Kuma a yanzu babbar tambaya shine, shin tsagaita wuta zai ɗaure? Wanda hakan ne kowa ke fata, domin idan aka ci gaba da wannan turka-turka, ba Amurka da Iran ne kaɗai za su sha wahala ba, ɗaukacin duniya gaba ɗaya za ta ɗanɗana kuɗarta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.